To abin da mai girma gwamna ya yi, ina gaya wa Honorable Alhassan Ado Doguwa, mai girma gwamna ya koya mun kama kifi. Da ya koya mun kama kifi, bai bar ni haka nan ba, sai koya mun ko in gasa shi, ko in dafa shi, ko in ba shi tsoro da hayaƙi, ko kuma in dafa shi ma da ruwan sanyi. To bayan wannan bai ƙyale ni ba, sai ya koya min kuma yadda zan ci kifin. Ya ce, "Deputy gwamna, zan koya maka yadda ake cin kifi." Na ce, "Ya ake yi, Your Excellency?" Ya ce, "Ka zauna, ka aje kifin, ka kwantar da hankalinka." Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ka tabbata sai ka cire kowace ƙaya." Ya ce, "To, idan ka cire wannan ƙayar," ya ce, "lokacin da wasu suke ta ci haka nan da ƙaya a ciki, ƙaya za ta tsaya musu a wuya. Kai kuma a lokacin da za ka zo ka ci naka kifin, sai ka ci lafiya lau salin alin." Mai girma gwamna, muna godiya da wannan tarbiyya da kai mana. Kuma in Allah ya so ya yarda, dukkanin wayanda suka taimaka kake cin nasara, lallai mutane ne wanda suke masu amanarka, wanda ka yarda da su, kuma ka tarbiyyantar da su akan haka. Saboda haka, kamar yadda aka faɗa, yanzu lokaci ne da kowa zai zo mu taru mu haɗu, a je a kai ga gaci. Idan ban manta ba, 2019 mun yi yawon kamfen, mun yi komai kamar a cinye mu, amma wasu suka ci amana, sai da Allah ya yi abin da ya yi. Allah cikin hikimarsa, yana ɗaya daga cikin irin baiwar da Allah ya yi wa mai girma gwamna, wanda Allah ya kawo lokacin da Allah ya yi hikimarsa ya tabbatar da cewa mai girma gwamna ya ci zaɓensa, wanda ba don haka ba, da a wannan wurin yanzu, wa iyazu billahi, ba ma fata,